Ma saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na Dauɗar Gora. To, wannan shiri dai na Dauɗar Gora shiri ne da ke batu akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum, wadda ta haɗa da zamantakewar ɗan adam a duniya mai faɗi, jihohinmu da ma tarayyar ƙasar nan. Sunana Shehu Bala Kabara da nake kasancewa tare da ku, tare kuma da Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata a dai cikin wannan shiri na Dauɗar Gora. Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata, mu ne maka barka da shigowa wannan zauri.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Almajiran malam ba dai malam ba.
To, ma saurare, a wannan gaba za mu tattauna da shi Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata a cikin wannan shiri a matsayinsa na abokin gudanar da wannan shiri, musamman ma a wannan gaba da za mu tattauna akan batun cutar corona wadda ta zama alaƙaƙai ga duniya. Malam Ibrahim Mu'azzam, gare ka.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A karan farko, Malam Kyau, ita dai wannan cuta ta corona da za mu iya cewa yanzu ta zama hantsi leƙa gidan kowa, ko kuma mace ta zama to kaman abin da ake cewa jirgin sama, wanda koma ta kulle ta san da zamanta. To kaga wani abu ne da ya tashi hankalin duniya, ya taɓa tattalin arzikin duniya, ya canja yanayin zamantakewa ta ɗan adam, ya canja yadda mutane suke fuskantar rayuwa, ya taɓa addininsu, ya taɓa mu'amalarsu, ya taɓa kasuwancinsu. Kusan za ka iya cewa a nan kusa an daɗe a tarihin duniya ba a fuskanci wani abu da ya fuska mai kama da irin wannan matsalar ba tun shekarar 1918, lokacin da aka yi annobar Spanish flu, kusan maimakon a sami irin waɗannan matsalolin. To babu shakka wannan cuta ta jefa mutane a cikin rudani, wanda kuma kana iya cewa wannan rudanin har zuwa wannan lokacin ana cikin sa ba a fita ba. Ƙasashen duniya, manyan mutane, manyan jagorori da mamunan talakawa, an shiga cikin wannan rudani. Na farko, siyasar duniya, mun ga yadda ake ta kai kawo tsakanin Amerika da ƙasar China. Inda misali Amerika take zargin cewa wannan ciwon an kirkiro shi ne a wani ɗakin gwaje-gwaje a jihar Wuhan, wanda kuma bayan an yi haka WHO ta yi wa shugaban ƙasar Amerika martani. Ya zo ya ce ya janye wannan maganar. Bayan ya ce ya janye wannan maganar kuma, sakataren harkokin ƙasashen wajen Amerika kusan kwana 3 da basu ka wuce ya ƙara fitowa ya ƙara tabbatar da cewa haka ne.
Kwan gaba kwan baya
kenan. Kwan baya. Nan ma suka ƙara za suka ce a'a, wannan magana fa ba ita ce akan layi ba, a'a, wani ciwo ne da aka samu shi daga jemage. To kuma dai menene wannan yana nuna maka cewa siyasar duniya ta shiga cikin wannan batu, kuma har yanzu shugabannin a ruɗe suke. Misali, shi shugaban ƙasar America, saboda ruɗewar da ya kwanakin baya cewa yi shi yana ganin me zai hana ya amfani da wannan sinadarin na kashe ƙwaya a ringa wa ɗan adam allura da shi, tunda in har zai kashe sinadarin, in har zai kashe, zaka wanke hannu da shi ko ka shafa shi hannu ya kashe maka ƙwayoyin cuta. Shi yana gani da aka tsekara maka allura, to wataƙila in ya shiga jikinka zai iya kashe.
To a matsayinsa na waye wannan jawabi?
A matsayinsa na ruɗaɗɗe.
To fa.
To kaga ruɗewa yi da ya rasa abin da ake cewa waje waje ina gabas. To kaga ba ko babu shakka wannan harkar ta jefa Turawa cikin fargaba da tashin hankali da babu wani abatun yaƙin Hitler da ya ɗaga wa Turawa hankali, jefa su cikin bala'i irin wannan abu. To ko ba komai kana iya cewa wannan cutar kirkirar ta aka yi ba kirkirar ta aka yi ba, ta zama abin da zaka ce wa tsumagiyar kar hanya. Ta faɗi yaro, ta faɗi babba. Akwai ƙasashen da ta taɓa shugabannin ƙasashen, misali kamar Ingila. Akwai ƙasashen da ta taɓa manya-manyan ma'aikatan gwamnati, misali kamar nan tarayyar Najeriya. Akwai ƙasashen da ta yi ajalin ministoci, misali kamar Nijar, da sauran ƙasashe da dama, banda talakawa da wannan cutar take faɗuwa ba ta rarrabewa tsakanin mutane. To kaga mu muna iya cewa musulmi, Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa ta kofi ta la tusibanna allazina zalamu minkum kansa. Cewa ku ji tsoron fitana a kowane lokaci, wanda idan wannan fitana ta zo ba ta shafar iya wanda shi ya zalunci. Idan ka ce cutar nan ta samu asali daga cimakar mutanen China, Wanda su suna cin komai, su ci kyankyaso, su ci jemage, su ci waye, daga nan cutar ta harbu. To kaga dai la tusibanna allazina zalamu minkum kasa ba wani abu ne wanda ya shafi iyakacin su wa'annan mutanen da babbaga, abu ne wanda ya mamaye duniya, ya zama ruwan dare.
Gaskiya ne.
Idan ka duba mu al'ummar mutanen Hausa Fulani, tun kan wannan ciwon ya zo, tun yana nesa muna gano shi ko muna ta mai fassara daban-daban. Wasu daga cikin mu suna kallon sa suna cewa ai siyasa ce kawai, kamar yadda iya yadda akwai siyasar a ciki. Wasu daga cikin mu suna kallon sa a matsayin kirkiro shi aka yi, in ma kirkiro shi akan dai kaga dai akwai ciwon kenan.
Tunda dai akwai shin, Ai ba magana ake ta kirkiro shi akai ko ba kirkiro shi akai ba, ko siyasa ce ko ba siyasa ba, tunda dai har akwai shin, to yanzu mafita ake magana.
Tunda dai akwai. To kaga haka mutanen mu dai aka zauna ana ta faɗan gashi nan gashi nan, ana ta zancen sa har zuwa lokacin da aka ce an fara samun wannan ciwon ya shigo irin wannan ƙasar tamu. To ka gani abin da na ji wa kaina, na ji wa al'ummar mu a lokacin shine sakaci, tunda shi wannan ciwon ya zama kamar dujal da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, wanda zai keta kowane gari sai ya shiga da Makka da Madina. Inda shi COVID-19 tafi dujal shine ita har Makka da Madina ma ta shiga.
To fa.
Ka gane? To tunda ciwon ya zama haka, da tun lokacin da ake cewa gashi nan gashi nan gashi nan, ya kamata a ce al'ummar mu ta bambanta da irin abin da muka shekara 100 da ta wuce. Shekara 100 da ta wuce, lokacin da aka Spanish flu, tun ciwon yana yawo kafin wani ya hau jirgin ruwa ya sauka a Lagos, nan ma ya fara shigowa wannan shi ya tamu. To kaga al'ummar mu hankalin su yayi kan wani abu daban, ba a ɗauki matakan da suka kamata ba, har sai da ya kasance wannan ciwon ya shigo wannan shi ya tamu, wanda an ci alal akalla ya kashe wajen mutum miliyan 5 lokacin a wannan lardin da ake kira Najeriya a wancan lokacin. To kaga wannan sakaci ne kenan wanda zaka iya cewa al'ummar mu muke tsoron kada mu ƙara maimaita irin wannan, a ce wannan annobar ta mamaye mu ta ƙara samun irin wannan damar. To kamar yadda abin da nake ce maka shine akwai buƙatar komawa tarihi domin kallon yadda muke a da saboda mai hukunci a yanzu. Imam Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda, aka tambaye shi akan me dalilin da yasa yake yawan bibiyar tarihi da yawan karanta tarihi. Sai ce wa ma qara'atuhu illa li asta'ina alal fiqh, illa li asta'ina bihi alal fiqh. Yace babban abin da yasa nake karanta tarihi shine saboda ya taimaka min gurin fito da hukunce-hukuncen abin da suke faruwa a yau, domin ne kan dagarki kar su ƙara faruwa a nan gaba. To kaga kenan idan annoba za ta doso mu, mu tsaya mana ta yi mata hasashe da fassara har sai ta zo ta ci ƙarfin mu ta yi mana illa, to ba mu kan adalci ba. Shekara 100 da ta wuce sanda aka Spanish flu din, na gaya maka haka aka yi a iya Kano kaɗai sai da wajen mutum 57,000 suka mutu, kamar yadda jadawalin NCDC ya nuna. Kuma kar ka ɗauka da nisa, nan 1996 zuwa 1977, ai kaga an yi annobar sankarau wacce aka yi ta jan hankalin mutane akan kada a ringa rufe ɗakuna, a ringa barin iska tana shiga tana fita, a ringa kwanan waje. Amma da wannan annobar ta zo ta mamaye al'ummar mu sai da ta kashe akalla mutum 11,000. Lokacin mulkin soja ne a 1940, lokacin da aka yi agana. Kaga da ta shigo haka mutanen mu suka yi baris, agana ta dinga yi mana kisan mamaki. Sai muka ce ma ai aganan nan an gano cewa ba ma ita ce take kisa ba, mayu ne suke fakewa da agana. Shine wannan karin magana da zaka daina cewa mayu fake da agana. To kenan Sai sa wannan ciwon
To fa. Kaga an ma bauɗe daga kan abin da ya kamata a tsaya a kai.
Amma bauɗe daga kan ainihin wannan ciwon. Sai sa wannan ciwon tun lokacin da ya tunkaro muke ta ƙoƙarin nuna al'ummar mu cewa mu tsaya da idan basira, mu saurari shawarwarin likitoci, mu ji me za su ce mana, mu aiki, sannan kuma mu yi addu'a. Saɓanin kafin a zo lokacin da aka zo ake maganar mutane suna ta mutuwa a Kano, gashi yau ana magana cewa wannan mace-macen sun shiga jihar Jigawa, a iya haɗe kaɗai cikin kwana 10 mutum 100 sun mutu. Ga wannan abubuwan sun shiga Sokoto, na ji gwamna Aminu Waziri Tambuwal yana kuka, yana kiran gwamnatin tarayya da ta shigo ta kawo masu ɗauki. Kaga tun kafin a zo nan gon muka so a ce al'ummar mu ta shiga taitayinta. Duban Hausa suna cewa wai ganin buzu a masallaci ya yi shi dan akuya ya ji tsoron Allah. Wannan annobar daga inda ta fara can ƙasashen Turai, mun ga ƙasashen da a yau a duniya su karansu ya kai tsaiko, sun tsaya da kafarsu. Mun ga yadda wannan annobar take masa kaca-kaca. Ka kalli ƙasa irin America, wanda ɗazu muka gama cewa shugabanta Yana firgita, ya razana, ko na ce maka ya shiga cikin ɗimuwa. Wanda yau Amurkawa a rana wannan cutar tana kashe mutum 2,000, kai akwai da ta kashe mutum 2,500.
To fa.
To ka kalli ƙasa irin Italy, wanda sai da ta kai shugaban ƙasarsu yana zubar da hawaye saboda annoban nan ta shigo, wanda a taƙaice a rana sai ta kashe mutum 800. Sai ka samu gida ta shiga gidan, ta kashe mai gidan, ta kashe wani bidiyo da na ga yana yawo, wani yaro a Italy, na ga ko bai fi shekara 5 ba, yana tambaye yayansa, wanda shi kuma akalla zai kai shekara 11, ina babansu? Ya ce ya tafi sama. Ina ummanmu? Ya ce ta tafi sama. Ina yayyena? Ya ce sun tafi sama. Kawai sai yaron nan ya fito da gudu daga cikin gida, ya ɗaga kai ya kalli sama, yana ƙwallawa iyayensa kira. Dole wannan abin ya baka tausayi. Dan uwan nasa ya zo ya riƙe shi yana kuka. To kaga wannan annobar ta yi musu irin wannan cin kacar. Ka kalli irin Spain, yau a ci wannan annobar ta kai a rana tana kashe mutum 200. To kaga idan wa'annan ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arziki, suke da matsayi da isa a duniya, wannan ciwon zai shiga, ya kamata a ce alal akalla tun lokacin da ya tunkaro mun shiga taitayin mu, mun yi abin da za mu iya yi. Abin da ake ta amfani da shi wala akalla, ko kuma in ce domin a dakatar da wannan ciwon, kamar yadda muke gani ragowar ƙasashen duniya sun yi, shine wannan policy din na stay at home, cewa mutum ya zauna a gida, ya killace kansa. Mu kaga musulmi sai mu ce alhamdulillah, tintan hadisin Imam Ahmad yake ya ba mu labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk sanda annoba ta doso gari, wanda yake wannan gurin ya zauna inda yake.
Kowa tsaya inda yake kenan.
Ko ba ku kai shi Kaga wannan advocating na stay at home wani abu ne wanda zaka ce mu namu ne, daga gun ma aka sace shi.
Gaskiya ne.
Wanda tun asali ita jihar Wuhan din da ta fara ciwon a can China, da ce sun yi amfani da shi wannan koyarwar ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da za ka iya cewa tuntuni ciwon ma ya tsaya a can ba tare da ya ƙarasu ba. To abinda muka so tun lokacin shine hukumominmu su rufe iyakokinmu, su hana baƙi shigowa, mutanenmu da suke wayancan ƙasashen da ciwon yake karma a basu su shigo, domin aiki da wannan hadisi. Dalili shine mu yanayin rayuwarmu da yanayin tsarinmu da yanayin tattalin arzikinmu bai kai nau'in can ƙasashen ba. Idan su sun iya cewa a zauna a gida, ka gane, kuma aka bi wannan dokar, kuma suka iya yin tallafin da al'umma su take jin daɗi, zai wuya mu ƙasan ma iya yin wannan 100%.
Gaskiya ne.
Ƙasan wata irin ƙasa ce da kowace irin dama shugabanni suka samu, abin Allah ya kiyaye, sai sun amfani da ita gurin ganin sun musguna wa talaka ko kuma sun samu wata dama da wasu za su azurta kansu da ita. Sai sa akwai rashin aminci ƙarfa wanda yake gudana tsakanin talaka da kuma masu mulki a irin wannan ƙasar. To ko balle a ce wannan bakon abu ya zo, irin wannan cuta wacce ta shafi rayuwarmu, ta shafi addininmu, kuma ta shafi rayuwarmu. Dan adam zai iya haƙuri da komai, amma da abin da ya shafi addininsa, abin da ya shafi lahirarsa, da abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya, abin da zai ci ya rayu, ka taɓa mai shi, ka canja masa yanayin wannan, to za ka sha fama da shi kafin ya aminta, musamman al'umma da take da tarihin kafiya kafin ta karɓi sabon abu. Wannan duk masana tarihi sun san ma akan haka. To kaga su wancan ƙasashen da suka yi amfani da wannan magana ta stay at home, cewa a zauna guri ɗaya domin tunkarar wannan ciwon, in ka kalli misali kamar Amurka, lokacin da za ta fara wannan sai da ta ware kuɗi har dala tiriliyan 2.
Wataƙila don ta kula da walwala da jin daɗin al'umma.
Yauwa. An magana Ingila, sai da ta ware fan Ingila har biliyan 300. Italy sai da ta ware euro biliyan 80. Spain da muka magana sai da ta ware euro biliyan 25 domin su samar da wata hanya sassauƙa wacce za su taimaka wa al'ummarsu, na cewa duk wanda ya zauna a gida za a ba shi tallafi. Akwai wanda suke tura dala 1,000 kamar Amerika.
To amma ana ganin wai kaman irin ƙasashenmu matalauta ne, ga ayyuka na raya ƙasa sun yi yawa suna jiran shugabannin, sannan ga kuma wannan abin da kwata-kwata ma ba a shirya da shi ba ya bullo.
Ito su ma idan ka kula da ƙasashen a can, abin da suka fara yi shine tsaye da komai suka yi.
Maganar titi, maganar ilimi, maganar wane ne, duk tsayawa suka yi aka tunkari matsalar. Domin yanzu magana ake ta a rayu tukun, amma samu a rayu. Da haka ita ma Najeriya a wancan lokacin ta yi ƙoƙari ta fara ware tiriliyan 1, amma wannan tiriliyan 1 ina ka ji motsinta? Ta samu tallafi daga ƙasashen Turai, ta ciyo bashi, ta ciyo waye, duk an ta irin wayannan abubuwan. Amma har zuwa wannan lokacin kukan da talaka yake da rashin amincin da talaka yake shine taimakon bai ga ainihin inda yake zuwa ba yake dara. Ka gane? Suka wancan lokacin 'yan ƙasashen tallafin ya shiga hannunsu, wanda suke ba da kayan abinci sun kai irin sa haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ake bawa talaka abinci su uku a rana, irin su Kuwait wanda zaka ga dukkan abubuwan nan muna gani, da irin su Saudiya da ake zuwa ake rataye abincin a ƙofar gidan mutum sai mutum ya fito ya ɗauka. To kaga da irin wannan ƙasashen idan aka ce mutum ya zauna a gida suka bi wannan hanyar, kaga sun yi nasara a irin wannan layin da suka ɗauka. Wataƙila su isa suka fito da dokoki masu tsauri ga dan mutumin da an yi masa wannan kuma ya fito. Misali yanzu kamar Italy, dan mutumin da aka ce a zauna a gida ya fito, idan aka kama shi sai ya biya euro 300.
To.
Idan aka kama shi.
Ka ce tarar ba a nan aka fara ba.
Ba nan aka fara ba. Riyadh, Saudiya, idan aka kama mutum sai ya biya riyal 500 idan aka kama shi. A Dubai kuma sai ka biya dirham 1000.
Kwatankwacin nawa kenan?
Sai ka biya dirham 1000 a Dubai.
To fa.
Kamar yadda wani aboki na ya gaya min a ya sunan wannan garin, Abuja. Sun fito an kama su sun biya naira 10,000 goma.
To fa. A can Abuja ɗin.
Abuja kenan. Kaga mu ma nan Kano an zo ana maganar naira 5,000 da waye da sauransu. To amma ka auna mu da wayancan, kalli kuɗaɗen da suka ware, kalli tasirin kuɗaɗen nasu, su isa suka sanya irin wayancan dokokin.
Wataƙila ma an kama kan daga cikin taimakon da aka baka za ka fito da kuɗin.
To, ka gani. To amma mu yanzu nan a ƙasar mu Najeriya an ce an ware tan na hatsi har 60,000. Tashin farko da gwamnatin tarayya ta ware. Ta ware 70,000 kai. 60,000 ta aika shi da Lagos da Ogun da Abuja wanda a nan ciwon ya fara. Yanzu kai in tambaye ka cewa yanzu a garin Abuja waye zai ci hatsi?
Wataƙila ko sai dai ƙauyuka ƙauyuka ko?
To can ma kaga alal aƙalla gwamnati ta nuna gashi tana bayarwa a ga tasirin abin aikace. Sannan ragowar jihohin Najeriya kuma an ware musu tan 10,000. Sannan tashin farko gwamnatin tarayya ta ba Lagos naira biliyan 10, ta ba NCDC naira biliyan 5 ta raba a jin Najeriya. Wannan ya zaburar da gwamnoni, wanda kowane gwamna da ya samu kes ɗin a jihar sa sai ya ɗaga lalitar sai ya fara cewa to shi fa a taimaka masa a fara alazi wahidi. Saboda mu bara da maula kusan a jikin mu yake, da shugabanninmu da talakawanmu, duk wanda ka ga bai bara bai mai maula ba kawai bai samu damar da zai yi ba ne, kuma kowa da irin tasa. To kaga shi wannan sai ya jefa gwamnatin tarayya a cikin tsaka mai wuya. Ta fara tunanin a'a karfa wa'annan 'yan siyasar su fara ma ƙaryar cewa suna da ciwon nan domin su samu kuɗi. Sai sa ta kafa kwamiti na shugaban ƙasa wanda shine zai duba ainihin matsalar. Idan ta gagara kawai sai kwamitin ya zo jihar ka ya karɓi jagorancin daga jihar ka, shi ya fara gudanarwa kai tsaye. Lokacin da gwamnatin tarayya ta fito da ta tsarin nan na raba naira 20,000 20,000, kaga nan Kano an ce an zo an ba har lokal gwamnan 15.
Akan shi dai batun wannan tallafi na
akan wannan tallafin. To kaga abinda mutane suke kuka a kai shine ba su gani ba, ba su ji ba. Abinda ba shi yake cewa ana bakin sukari ya ce in gani a ƙasa.
Ana biki a gidan sukari
ya ce in gani a ƙasa. To kaga ba za ka iya musawa ba tunda su suna nuna ga yadda suka yi aikin nasu, ga kuma wanda abin ya amfana. Sai dai abin da Bahaushe yake cewa wai idan dambu yayi yawa Baya jin mai.
baya jin mai.
Tunda yake wani ya ce wai a sa galan mana a gani zai ji ko ba zai ji ba. To gwamnatin tarayya tun asali ta gane cewa yanayin wannan ciwon, kamar yadda na faɗa, wani abu ne mai wuya da zai iya dacewa da al'adarmu da ɗabi'armu. Ba mu da wannan ƙarfin, domin ƙasashe na gaske ma da suka riƙa a duniya mun ga yadda wannan abin ya ke wahalar da su da yadda yake jikatar da su. To balle irin ƙasashenmu na Yakubu ko ƙasashenmu da suke ƙoƙarin tasowa.
Wataƙila batun da za mu ƙara kallo shine yadda ainihin su al'ummomi suke kallon wannan yanayi, musamman kuma idan muka kalli tarihi. A dukkanin mai bibiyar tarihi kusan za mu ga cewa fa annoba fa a cikin al'umma Ba wani abu ne sabo ba, an daɗe ana a zamunan da suka shuɗe. Amma kake kallon irin wannan fuska da watakila in ka ga bayanan wasu sai ka ga tamkar ma wannan ita ce annobar da aka fara yi a duniya?
Eh, to wannan kaga shine nake gaya maka yanayin al'ummar mu na cewa duk wani abu da zai taɓa mana addini ko zai taɓa mana yanayin rayuwar mu ta yau da kullum, to abu ne wanda sai an sha wahala ƙwarai da gaske kafin ya samu karɓuwa. Sai isa har yanzu duk wannan magana da ake
Kuma duk da haka akan samu waɗanda ba ma addinin ne a gabansu ba, amma za ka ga dai an dai fake da maganar addinin na ana ƙoƙarin dai.
Sannan abin yake motsawa. Sannan abin yake motsawa. To kaga sai isa har yanzu duk da yadda duniya ta ci gaba da yadda wannan ciwon ya zama ruwan dare, da yadda yake taɓa komai, ya juya kowane tsari na duniya, har yanzu a cikin al'umma akwai wanda suke shakka akai, kai ka ce a wannan lokacin aka fara annoba. Kuma kamar yadda kai da kanka kace annoba ba sabuwa bace. Misali, a musulunci idan muka kalli karni a shekara ta 18 bayan hijira, lokacin Umar bin Khattab yana shugabanci, yana kalifan musulunci, ai kaga an yi babban wannan annobar da ta mamaye yankin Sham, wacce alal akalla sai da ta kashe sahabbai da tabi'ai har mutum 25,000 wanda suka mutu ta sanadiyar wannan annobar. Abu Ubaida bin Jarrah da sauransu, hatta su Mu'az bin Jabal, duk an ce a wani lokacin Allah ya karɓi rayuwarsu. To kaga a wannan lokacin shine sanda Sayyidina Umar dan Khattab ya haɗa runduna ya doshi wannan gari a matsayinsa na Amirul Mu'minin, ga abin da ya yanki ya je da niyyar ya shiga ya kawo tallafi. To shine ya tambaya ya ce, amma me ya koyarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin da irin wannan masifa ta faru? Kasan su sahabbai ba su aikata komai sai sun ji abin da manzon Allah ya ce. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce masa, ai ko manzon Allah ya ce mana idan ana annoba a gari, wanda yake wannan garin ya zauna kai ya fita, wanda kuma bai shigo ba kai ya shiga. Kaga sai juya zai fita.
Kaga batu na social distancing ya zo kenan.
ya shigo A wannan lokacin da stay at home.
Kwarai da gaske.
Kaga ya fito. To a wannan lokacin zaka san abin mamaki, a hakan ma sai da aka yi inkari, domin shi Umar ya yanke shawarar cewa to shikenan sai mu koma. Shine Abu Ubaida yake ce mashi, haba Amirul Mu'minin, ya zaka gudu daga kaddara Allah? Shine Umar ya ce, ne mamaki da naji kamar kai zaka kasa fahimtar wannan maganar, amma abin da zan ce maka, nafirru min qadarillah ila qadarillah. Zan gudu daga wannan kaddarar da Allah ya rubuta min ne zuwa wata kaddarar wacce ya rubuta.
In koma wata.
Tunda ai duk rayuwar tamu a cikin kaddara muke yin ta.
Gaskiya ne.
To kaga wacce annobar da za ta fantsama malam, a ce hatta kashe sahabbai mutum da sahabbai da tabi'a har mutum 25,000, kaga ai ya kamata mu al'umma musulmi mu fi kowa sanin cewa annoba ba fa sabon abu ba ne. Haka nan a shekara ta 131 kaga an yi annoba.
To kaga idan ka ce ƙirƙirar ta akai ko su ne suka kata, to sai ka zo yanzu ka faɗi waye ya kawo waccan. Kuma wannan ba ma wani dalili bane da za a yi ta faɗansa, tunda magana ake taya za ku kare kanku.
Yawwa. Annobar da aka yi ta a shekara ta 131 bayan hijira, wadda ake ce mata annobar Salman bin Kutaiba, wacce sai da ta kasance a daular musulunci a rana gawa kaɗai ana iban gawa ta mutum 1,000, kamar da ya zo a cikin Bazal Ma'un. A rana sai ya zamto ana kwashe mutum 1,000 wanda suka riga suka mutu. To kaga wannan ita ma annoba ce wadda sai ta tsaye da duniyar musulunci a lokacin cak. Musulmai suka kasa sanin gabas, suka kasa gane yamma, sai da aka kuma ga Allah aka yi ta addu'o'i, sannan kuma kowa ya kame kansa daga cuɗanya kafin Allah subhanahu wataala ya yanke wa mutane.
To kaga kenan ashe kamar waɗanda suke da ra'ayin a'a mu kawai a zo a yi ta addu'a ba tare da kuma ɗaukan matakai na zahiri ba, kaga kaman kuskure ne.
To kaga kamar ba sa koma tarihin ne, ko kuma ba san shi ba, ko kuma ba sa amfani da wancan abin da Imam Shafi'i ya ce.
Tunda in za ka yi addu'a kamata ya ka ɗau matakan kariya, sannan sai ka zo kai ta zabga addu'a sai Allah
Ai wancan mutumin da ya ce da manzon Allah zai ɗaure raƙumansa ya dogara da Allah, ko kuma ya sake shi ya dogara da Allah, sai ya ce masa ka ɗaure shi ka dogara da Allah. To shi addinin mu kullun yana koya mana ittikazu bil asbab, ruku da sababi, ruku da sababi.
Shine abin da ake cewa tawakkali. To kaga lokacin annoba ta baya bayan nan da zamu iya cewa ta Spanish flu da na fara maka bayani ɗazu, wajen shekara 100 kenan da ta wuce, kaga sai da ta yi shekara 2 car tana wa mutane illa tun daga shekara 1918 har zuwa 1920. Wannan cutar tana kashe mutane, tana kawo annoba. An ce akalla a duniya sai da ta kashe wajen mutum miliyan 50 a wancan lokacin. Wanda ɗazun baka manta ba na gaya maka cewa a nan ma arewacin Najeriya sai da ta kashe mana mutane har mutum miliyan 5, wanda a Kano an ce ta kashe mutum 57,000 da ɗoriya. A irin wannan lokacin mutane da yawa, shahurai, jarumai, wanda aka san su fafatawa a fagen daga, wanda sun buga ma da turawan mulkin mallaka, duk sai da muka rasa su. A wannan tsakanin ne muka rasa Sarkin Kano Muhammad Abbas Maje Nasarawa.
Annoba ce ta kashe shi.
Shi ya mutu ne a shekarar 1919 a tsakiyar wannan annobar, a daidai lokacin da ake yin ta. To amma kaga da a lokacin abin da ake cewa shine kawai wani ciwo ne, wata kaddara ce, wani waye. Da haka duk mashahuran mutane da suka mata a lokacin, wanda kaɗai ma suka shiga lissafin gwamnati shine wannan mutane 57,000 da sauransu. Kamar yadda yanzu ake ta mutuwa, wanda kawai ana cewa a'a, wannan hawan jini ne, wannan kaza ne, wannan waye, wanda wannan al'adar mu ce. To lokacin gwamna Lugard da shi Sarki Abbas ba yadda ba su yi ba gurin ƙoƙarin shawo kan al'umma da su fahimci illar wannan ciwon da kuma yadda yake yaɗuwa. To kuma ana cikin wannan ƙoƙarin shi Allah ya ba sarkin rasuwa a shekarar 1919 a wancan lokacin, sannan Sarkin Kano Usmanu dan uwansa ya karɓa ya dora. To kaga duk irin wa'annan abubuwan za su iya amsa maka tambayar ka ta farko da ake cewa ita annoban nan fa ba wai bakon abu ba ne, mun san an sha yin ta a da, Kuma mu kan ma'anan wannan shiyar tamu ta sha zuwa ta yi mana tasiri ta cutar da mu.
An sha yin ta a zamunna daban-daban.
Abinda misali yake faruwa a wannan lokacin ko tun kafin ya faru, Bill Gates yana maganar tun kafin ta shigo arewa, yana magana cewa kafin ta shigo Afirka, yana magana cewa wannan annobar idan ta zo za ta yi illar da ba taɓa ganin irin ta ba a Afirka, za ta kashe aƙalla mutum miliyan 10. An yi ci a kansa, ana zaginsa, ana la'antarsa, ana yana neman sharri. Ne ta inda na kalla abin ba ta wannan shi ɓangaren na kalla abin ba, sai na kalla abin ta wannan ɗabi'a ta mutanenmu na taurin kai da rashin yadda da lamari a yadda ya zo, da rashin ajiye abu a mahallinsa, da kuma kallon komai da idan hagu ba tare da an kalle shi da raguwar idanuwan gabaki ɗaya ba. Idan misali muna da tarihin annobar, illar da annoba ta yi mana a 1918, da wanda ta yi mana a 1996, da wanda ta yi mana a 1940, to watakila za ka iya cewa idan ba mu ɗauki matakin da ya kamata ba, ko har yanzu ba mai karatun tanatsu ba, lallai da ba shakka don wani ya zo ya ce ya gano wani ciwo zai zo ya mana illa, bai kamata mu zage shi ba. Mu ne ya kamata mu sani cewa to wancan lokacin menene abin da ya faru.
Inda magana ce ta hasashen abin da kake ganin zai iya yiwuwa a ilmance ba da ka ba.
Yawwa, da haka kamar botiki ne wanda ya bule, sai wani ya je ya tara ruwa yake iba, sai wani a gefe guda ya ce ni fa ina hasashen matakar ruwan nan idan ya shiga cikin botikin can zai tsiyaye. To kaga maimakon ka tsaya kana zagin sa, kana cewa yana neman ka da sharri, yana so ya halaka al'ummar ka, yana da mugun nufi, kamata yayi ka fara zuwa ka toshe ƙofar botikin can da yake zuba, sai kuma ka zo ka tara ruwanka. Ni a gari na kenan. Hatta matarsa da ta ce za gawawwaki za fara tsanta gawawwaki suna faɗuwa akan hanya, tana ishara ne da yadda mutanen mu ba sa yadda da gwaji, ko ciwon zai zo su ki yadda da shi. Har yanzu sun san irin wahalar da suka sha akan polio. Kafin mutanen su fara yadda da polio, sai da suka zo suka fara ba su alawa, aka fara ba da sabulu, sannan aka fara ba da madara ta tamowa, sannan mutanen mu suke yadda da polio. Kuma su ne suke ba da kuɗin da su da gidauniyar Dangote. To kaga sun san wannan al'ummar tamu 100%. Ka fahimce ni? Da haka ne ina ganin wayancan abubuwa guda biyu da nake gaya maka wanda su suka taimaka har yau ake fama da al'ummar mataki ma gamsuwa
da cewa ma cutar nan ma gaske ce.
balle ta ɗauki matakin da ya kamata shine.
Da daga farkon hasashen da mutane suka fara yi shine ai cutar nan ta manyan 'yan siyasa ce da masu mulki da sauransu.
To kaga shine abin da na gaya maka na cewa al'ummar mu, musamman Hausa Fulani, duk wani abu da zai taɓa mana addinin mu, a ce sallah, ce ba sallar jami'i, Haƙƙin musulmi akan musulmi, kaga in ya rashin lafiya ka duba shi, in ya mutu ka raka jana'izarsa, in yi to ga wani ciwo ya zo yanzu ana cewa kowa ya killace kansa. Masallacin nan da za a je a yi musafaha, a yi ta gaisawa, a je ɗaurin aure, a je wa ta an ce a'a. To kaga wani abu ne wanda mutane suke ganin ya taɓa masa addinin su. To kaga wannan akwai haƙƙi ga malamai su fito su gaya wa duniya cewa wannan abin bakon abu ne. Yanzu kaga maganar rufe masallaci da ƙin yin sallah a masallaci ta sanadiyar annoba. Shin ya taɓa faruwa ne a shekarar 2019 kawai ko 2020? Shi ne kawai lokacin da ya faru ko kuma ya faru? Hatta mu a musulunci in ka duba hijiriya shekara ta 394 bayan hijira, da shekara ta 448 bayan hijira, da shekara ta 749 bayan hijira, da shekara ta 827 bayan hijira.
Wajen shekaru daban-daban har sau wajen biyar ko shida.
Duk a wa'annan shekarun duniya ta taɓa samun kanta a cikin yanayin da sai da aka rufe masallatai, aka daina sallah, daga baya kuma aka dawo.
Kenan ba wannan ne faru
Ba wannan abu ne sabo ba. Sannan idan kana bibiyar al'ummar musulmi ta daɗe bata taɓa samun wani abu da ta ittifaki a kansa ba. Irin wannan lokacin da al'ummar ahlus sunna da sufayi, kai hatta shi'a da waye da sauransu, zaka ga sun yi ittifaki akan rufe masallatai domin gujewa wannan ciwon. Idan ka dubi dukkanin fatawoyin nasu zaka ga cewa sun gina shi ne akan yuqaddamu dar'ul mafasid ala jalul masalih. Ka'idan malaman usul fiqh da suke cewa ana gabatar da kiyaye barna kafin jawo amfanarwa. To kenan kaga wannan abin da ya kamata a ce al'umma masu fahimta, abin da aka yi ittifaki a kansa, to ai ƙoƙari a amsa masa, domin sharɗi ne na cikin wannan addinin bayan an bi Qur'ani an bi hadisi, kuma ana tafiya akan abin da aka yi ijma'i a kansa. Allah ya ce man yashaqi Allah war rasul min ba'da ma tabayyana lahum al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzan Allah, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya ba hanyar da mu'minai ba ai ta saka ittifaki ba, ya buɗe ya bi tasa daban, to za mu jibintar da shi zuwa ga abin da ya jibinta, ko mu sadar da shi zuwa ga wata jahannama. Da wannan hujjar malamai suka kafa hujja akan cewa dole ne abin da al'umma ta yi ittifaki akai, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, Haka za ka bi.
Kawai ka bi. Tunda abu ne aka kafa shi bisa dalili da hujjoji.
Shine abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa lokacin da aka ga yana yin sallah, yana cika sallah a Makka. Ya ce ya cika ne saboda Usman ya cika, saboda lakin al-khilaf shar, saboda lalle a cikin sabawa al'ummar musulmi akwai sharri a ciki. To kenan kaga wannan abin da yake damun al'ummar mu na cewa ai ba a zuwa masallaci, ai an ce a daina masafaha, ai an ce a daina kaza. To lalle nan ma akwai nauyi mai girma akan malaman mu, tunda malaman usul fiqh suna cewa al-fatawa ta tagayyaru bi taghayyur al-azmina wal amkina wal ahwal wal zuruf. Ita fatawa tana juyawa ne da juyawar zamani da yanayi da kuma a yanayin yadda al'amura suke kai da komowa. Me ya kamata kenan a irin wannan lokacin? Dole ne a kuma ahalin zikir, likitoci da masana lafiya su ne suke da ta cewa a wannan ɓangaren.
Na'am.
Su suka ba mu fatawa a lokacin Ebola, su suka ba mu fatawa a lokacin Lassa. To a yanzu ma a lokacin corona su ne mutanen da ya kamata a ce sun ba mu fatawa kuma mun yi aiki a kanta. Sannan kuma na gaya maka wannan harkar ta a tsare mutane a guri guda ko a hana wasu shigowa, wani abu ne wanda zaka iya cewa ya samu asali daga addinin mu, kamar inda ka duba cikin wancan hadisin na Imam Ahmad da muka fara maganar sa tun farko. Sannan a watan Muharram na shekarar 1090 an samu wata annoba a garin Fas, wanda shi sarkin wannan lokacin Amirin Daula ya rufe shi garin, ya zamto wannan ciwon bai fita daga wannan garin ba har sai da ya ci ya cinye ya warke a iya shi wannan garin da annobar ta shiga. To kaga wannan shine abin da na fara gaya maka, da a ce mutanen Wuhan na can China tun asali sun yi amfani da wannan policy din na musulunci, an rufe garin ba ciwon ya je ko ina ba, wataƙila da wannan ciwon ma bai iya fitowa ya zo ya sunan shi ba.
Sakamakon karya doka kaga da aka yi ta saba wa umarnin ma'aiki na fitowa da aka yi.
Yauwa. To kenan yanzu ka ce ma a tsare gari a hana fita, wannan ba na abu ne wanda zaka ce ba kuma.
Mu da kullum muke magana tutiyar musulunci, muke magana yadda muke addini, ya kamata mu gane in har an ce mu zauna a gari dan annoba ta zo, kuma hakan shine zai zama to mafita ga lafiyar mu. Wani abu ne wanda namu ne aka ara, namu ne aka ara. Mun gani wannan tun a cikin hadisin Imam Ahmad, mun ga yadda shugabanni daban-daban suka yi wannan a cikin daula. Amma kuma wani babban abu da nake so in ja hankalin masu faɗakar da mutane akan wannan shine, ba dole ba ne idan an ɗauki irin wannan matsayin kuma a ce kowa sai ya yadda.
Gaskiya.
Wani zai iya cewa bai yadda ba, sai ya
Tunda mataki shi yasa Allah subhanahu wata'ala watakila ya sallada shugabanci.
Yawwa.
Idan abu na amfani ya zo, tunda dama an san in an kafa doka ba kowa ne zai bi ba, shi yasa aka yi hukunci.
To kuma ɓata lokacin a ce wai sai kowa ya yadda, to shi ma kuma wannan sai a ɓata 10, sai a biyar Ba ta gyaru ba.
biyar ba ta gyaru ba.
Lokacin da Amr bin al-As ya karɓi mulkin Sham bayan mutuwar Ubaidillah, da ya zo ya huɗu ba a garin, sai ya gaya musu cewa kowa ya fita daga gidansa ya koma kan dutse, saboda wannan annobar tana yaɗuwa kamar wata daji, kuma mutane ne makamashinta, da haka kowa iwari, kaga social distance kenan. Kowa ya ware ya zauna akan dutse ya rayu har Allah ya mana maganin wannan ciwon. Wasila Alhuzali, kaga sahabi ne, shi ya ɗaga hannu ya ce masa ban yarda da kai ba. Ya ce an yi annoba kala kala a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba gaya mana wannan warewar ba. Kaga in an ware an ce kowa ya je ya zauna kan dutse, kawo kowa zai sallasa shi kadai yayin da yake kenan. Ba magana jami'i, ba magana waye. Kawai abin da Amr bin sai ya ce masa, wallahi ba zan baka amsa ba. Sai ya amfani da ƙarfin mulkin sa ya zartar da wannan hukuncin har sai da sakamako ya fito, mutane suka warke daga wannan ciwon, sannan aka dawo. To kenan kaga ba abin mamaki ba ne dan mutane sun ce ko ba su yarda da doka ba, ko sun ce ba za su bi doka ba. Duk wannan ba abin mamaki ba ne. Kai shugaba, kai ne idan abin da ka san shine daidai,
za ka jajirce, ka tabbatar da an bi doka, ko ana so ko ba
za ka jajirce, ƙarfin mulki, tabbatar da shi an bi shi. Wannan shine zance. In dai wannan abin shine maslaha ga al'ummarka, shine abin da zai kiyaye ran al'ummarka. Ɗaya daga cikin maqasid shari'a guda biyar, kiyaye rayuka. To amma kuma kaga shi wancan wanda ya samu, idan har sahabi zai iya bijirwa ya ce bai yadda ba, a yanzu babu abin mamaki ba ne idan an fito da dokokin wani mutum ya ce bai yadda ba. Ka gane me nake nufi? Shi fa bai yadda da wannan ciwon ba, shi fa bai yadda su ake hana mutane ibadar su, su ake kaza, duk abin da mutane za su faɗa su faɗa, ku shugabanni ko ne za ku duba ku ga cewa menene daidai. Kamar yadda Amr bin al-As a lokacin ya ga daidai shine a tirsasa mutane su yi ware wancan akan dutsen da ya kuma yayi hakan, kuma aka yi nasara. Ka gane? Waccan maganar da Ubaidullah ya gaya Umar, ya ce ina ma wani ne ya faɗi wannan maganar ba kai ba, ta hana Umar ya fasa ya shiga Sham, sai kuma Madina bai fi maganar ba. To a nan gun abin da nake nuna wa gwamnati shine dolanta ne ta tsaya ta yi abin da yake shine mafita. Idan wa'incan mutanen sun yi amfani da magana a zauna a gida, ka gane, a nisantar tsakanin mutane, kuma suka yi nasara gurin maganin wannan cututtuka a ƙasashensu, mu idan muka ce za mu yi muka kwafo wannan abin daga gare su, to dole ne mu zo mu fitar da hanyoyin da za mu iya rayuwa a hakan ba tare da matsantawa talaka ba. Domin idan su sun yi, sun ba wa talaka abinci, sun ba shi ruwa, sun ba shi wuta, sun ba shi kuɗi, sun ba shi magani. Idan kai ka tara talaka ba tare da ka ba shi wannan abubuwan ba, wani ya mutu ko ya shiga bala'i, wallahi tallahi ka shiga bala'in da ranar kiyama baka da inda zaka sa kanka. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba mu labarin macen da ta kulle magi bata bata abinci ba, bata batta ta fita ta nema ba, a cikin hadisin Muslim, Allah ya fushi saboda magen nan ta mutu, ya sa macen nan a cikin wata jahannama. Ina ga mutumin da yanzu ya zo ya kulle talakawa, ya hana su abinci, ya hana su tallafi, ya hana su wuta, ya hana su ruwa, ya ce wai yana so ne don su kare kansu daga wancan ciwon, har talaka suka shiga bala'i suka mutu.
Yanzu shi za a iya kwatanta wancan hadisin kenan da wannan batutuwa.
Wancan mage ce fa, wannan kuɗan adam ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana kishin ran ɗan adam, ran ɗan adam guda ɗaya ya fi ɗaki.
Amma kaman yadda wasu suke batu cewa taimakawa al'umma a irin wannan yanayi ba iya nauyi ne na gwamnati ba. A cikin al'umma akwai ɗimbin Masu dukiya da masu hali waɗanda za su iya taimakawa 'yan uwansu wajen ganin cewa sun rayu rayuwa mai ɗan dama-dama, musamman a cikin wannan kulle, tun da dai batu ake na a samar da lafiyar da sai da ita ma za a ci ɗin. To baka ganin wannan nauyin shi kansa akwai buƙatar a zakarar da al'umma a kankin kansu, su ma su taimaki kansu? Wataƙila ba batu ne na kawai a zauna ana taiwa gwamnati wa'azin sai ta fito da abinci ko kuɗaɗe ta raba talaka ba.
Kafin nan ka gane abin kala-kala ne. Mas'uliyar farko tana kan su a gwamnati, wanda da can talakawan nan ba su damu da su ba. Talakawan nan rayuwarsu suke yi, su fita su nemo taro, su nemo ko su zo su ci gaba da rayuwa. Gwamnatin nan ita ta hana talakawan nan ingantaccen titi, suke faɗuwa suke rasuwa. Gwamnatin nan ita ta hana talakawan nan ingantaccen ruwa, suke shan ruwa suke typhoid, suke malaria. Gwamnatin nan ita ta hana talakawan nan wata wadda take sa malaria, take da sauro yake damun su. Gwamnatin nan ita ta hana talakawan nan tsaro, ake kidnapping ɗinsu, ake kashe su akan titina. Talakawa ba su taɓa juyawa sun kalle ta ba. To kaga wannan lokacin da gwamnatin nan ta zo ta ce to ku zauna a gida domin na kare lafiyar ku. To idan ku gwamnati ta kasa samar wa talakawa abin da suke da samu in sun fita waje, dole ne tambayar da za ta shiga ransu, wai a da can gwamnatin nan tana son mu ta ƙyale wa'ancan masifu kala-kala suke afka mana? To kaga dole ne gwamnati ta yi da gaske ta ga cewa ta samar da mafita idan za ta ce mutane su zauna. In ku ba za a iya wannan abin ba, to sai a duba a ga cewa shin wannan tsarin na lockdown ko na stay at home zai iya dacewa da rayuwarmu, ko kuma a kawai za mu yi tunanin ta ya za mu rayu ne da corona. Wani tsari za a fitar wanda zai kasance mun kiyaye dokoki na nisantar juna, na wanke hannu, na rufe, na sa takunkuma, rufe baki, mu ci gaba da rayuwar mu tun da gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin rayuwar mu ba. Wanda shine abu na farko. In kana magana a ɗaiɗaikun mutane, babu shakka ɗaiɗaikun mutane ba abin da zaka ce sai Allah ya saka musu da alkhairi. Domin mun ga yadda attajirai da matsakaitan masu arziki da ƴan uwana ma talakawa kowa yake iya hoɓɓasa masa. Mun ga yadda wasu ke bada kuɗi, wanda wasu ke raba abinci, yadda wasu ke bada taimakon magani, yadda wasu ita kanta gwamnatin ma suke bata abin da shi take dogaro a kansa. Ba abin da zaka ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙarfafa musu yawan dukiyarsu. Wannan ta ɓangaren al'umma, maganar gaskiya a nan gurin dole ne ka yaba musu, dole ne ka jinjina musu akan haka. Amma shi kare rayukan ne maganar da nake maka wani nauyi ne babba da yake kan dukkanin mai mulki, wanda ɗaya ne daga cikin dalilai biyar da ake kowace irin gwamnati domin su. To sannan idan gwamnati tana iya bakin gwamnati ta kare mutane don kar annoba ta kama su su mutu, to hakan nan kuma sai ta iya bakin ƙoƙarin ta gurin kare mutane kada yunwa ta kashe su. Lokacin da aikin gwamnati na farko shine ta kare rayukan mutane. Wannan kare rayukan da na gaya maka, ko me zai iya jawowa, gwamnati ne dole ne ta toshe kunnanta domin ganin ta cimma ita wannan mafita. Hijira tana da shekara 747 da 49. Kaga lokacin da annoba ta barke a cikin duniyar musulunci, daula a wancan lokacin, masallacin Amr bin Al-As na garin Misra, wanda yana cikin babban halka a lokacin, wanda gurin ibada, domin halka kaɗai ta karatuttuka da ba da darasa na ilimi a wancan lokacin ana da wajen 41, sai da gwamnati ta rufe shi, ta dakatar.
A lokacin.
Domin ta kare rayukan al'ummar ta a wancan lokacin. To kaga kenan ba muna kalubalanta gwamnati ba ne akan ba za ta yi hakan ba, amma idan gwamnatin ta dakatar ta rufe, mai tai? Hatta magana hana zirga-zirga ɗin nan, kaga a shekara ta 1227 sanda annoba ta barke a Istanbul, sai da aka rufe dukkanin iyakokin Istanbul
saboda masu shigowa.
Saboda masu shige da fice a lokacin. Ka gane? Sannan magana shi kansa wannan raba kayan masarufin da yanzu gwamnati za ta ce ba za ta iya ba, ai ba wani abu ba ne sabo. Shi ma abu ne wanda muna da shi a cikin addinin mu, wanda kuma tarihi ya nuna, ko baka da dalilin da idan ƙasa irin Rwanda za ta iya raba kayan masarufi.
In ƙasa irin Senegal za ta iya raba kayan masarufi, mu Najeriya da ake ziga mu cewa giwar Afirka, a ce har yanzu an zo duk abin da aka fara a raba sai an yi ƙorafi.
Amma mun ga wani bayani da yake cewa akalla mutum 50,000 a jihar Kano za su amfana da irin waɗannan tallafin daga hannun gwamnati.
Muna sa rai ko muna so mu gani in kuma gwamnati ta ta kyauta.
To kana ganin kamar na ga wasu suna nuna ma 50,000 ɗin kamar yayi kaɗan.
I, amma ina laifi wanda za shi sama in ya taka leda aka ce wai ya rage. To amma wannan abubuwan na kare rai, idan gwamnati ta tsaya akan kawai yanzu kaga a hana mutane fita, a hana mutane taruwa, aka kasa yin wasu abubuwa wanda a zahiri su za su taimaka abu, misali kamar tsaftace gari, share shi, kwashe sharar da take gari, feshin magani, kwashe bola da take gari, saboda yanzu hukumar REMASAB ta samu dama da za ta iya yin wannan. Idan duk gwamnati ta kasa irin wannan aikin gadan-gadan a daidai wannan lokacin
a daidai wannan wataƙila wani aikin ma za a ce saboda al'umma suna taruwa ba a samu
Ba a samu damar ba, yanzu aka kasa yin sa.
Ba ko gyaran titi ko hanya da sauran.
Kuma shi ma wancan tsaftace garin yana da alaka da hana malaria da hana typhoid. To idan talakawa suka kasa ganin wannan, kawai suka ga kullun kawai kulle su aiki, ka gane? Sannan kuma misali harkar asibitittuka da harkar lafiyar mu da kullun take baya, ko wani ta kasa yin wani hoɓɓasa, zaka je asibiti yau ganin likita ya zama to kacaka. Zaka ji kullun ana ta korafi wanda suke ragowar cututtuka wanda ba corona ba, likitoci suna tsoron mara lafiya, mara lafiya yana tsoron likita. Gwamnati ta kasa samar da wani yanayi, alal akalla wannan rigar ta PPE da ake magana ta ba da kariya, ta kasa samar da su, ko ta kyala likitocin, ko aka ba likita kayan aikin ya zauna ya kiye. To kaga wannan shi ma wata alama ce ta cewa ita wannan gwamnatin ba da gaske take ba. Sannan maganar taimakon gwamnati, kullum ita take shiga gaba abi, ita za ta kawo samfar da gangami na wayar da kan mutane a kafafen yada labarai, a shigo a aikin a aikace. Al'ummar nan tana son alkhairi kuma ta yi suna da aikata alkhairi, a yi abin a zahiri. Sannan masu ɓoye kayan masarufi da ƙara masa kuɗi, wannan ma duk ba aikin talaka ba ne. Gwamnati ce za ta tsaya tsayin daka ta bi diddigi, in an kama a hukunta mutum ko a ƙwace kayan a raba a talaka. Wayannan abubuwan idan aka yi su a zahiri aka gansu, to zai sa talaka hankalinsa ya fara dawa jikinsa, kuma ya fara gamsuwa cewa eh, lallai fa gwamnati da gaske take, da gaske take. Idan gwamnati ta kasa yin wannan har ga Allah, to kuma dole ne sai a zo a duba a gani, shin za a ci gaba da kulla talaka ne, ko kuma a'a za a zo a sa masa doka ne, talaka ka fito amma dole ne ka rufe hancinka. Duk wanda aka ga ya fito ba tare da ya sa takunkumin nan ba, a ci tararsa. Talaka ka fito, dole ne ka wanke hannunka. Mun gani a wanda jiya da aka suka fara fitowa, duk motar da za su hau sai sun wanke hannunsu, sai sun bada tazara. Amma mu garuruwan ma da ake ganin sun ci gaba irin Abuja, irin Lagos, ji irin abubuwan takaicin da jiya ka gani bayan an fara fita. Wato mu kenan kin bin doka a jinin mu yake, a jinin mu yake. Haka in ka zo kana sukan wani mutum kana ai mu ba ma son doka, ba ma kaza, sai ka ga wanda kake ganin suna da wayewar da ci gaba su ma sun zo sun yi abin da sai ka ce tir da irinsa. To wannan shine na hukumar sanarwar da wannan kwamiti na shugaban kasa ya bayar, shine matuƙar mutane suka ci gaba da yin irin abin da aka jiya, to fa za su zo su daɗa kulle garin kuma babu ranar fitowa. To ni ina ganin ba a zo wannan gun da za a ci gaba da ba mutane tsoro ba. Magana ce ta gwamnati ta duba ta gani, matuƙar za ta iya samu wa mutane kayayyakin masarufin sai ta ce kowa ya zauna. In ta gaza, to ta fito da wata hanyar rayuwa wadda mutane za su iya rayuwa. Yanzu jiya a Kano mun ga yadda mata suka ringa fito da TV da freezer suna siyarwa, wasu suna sai da kayan sallah saboda su sai kayan abinci su kai A jiya.
A jiya?
Jiya na zaga, na fita, na kulla, na sa takunkumi, na sa safa, na ɗau sanitizer, na fita tun daga inda nake sai da na je hakkona, na fita Faransa, na dawo ta Jakara, na dawo ta duk, sai da na zaga garin Kano. Za ka ta ganin yadda ake sai da kaya scrap da ake ce musu. Wani ya fito da kwamfutar sa, wani ya fito da kekensa, wani ya fito da tsohon babar ɗinsa. Kawai abin da mutum yake so shine ya za a yi sai da wannan ya samu abincin da zai ci. Mun ga yadda mata iyayen marayu suka dinga yawo suna zuwa gidajen masu hali suna maganar sadakar gero da aka bamu a farkon wata, yanzu ga wata ya raba, shin za a ƙara bayarwa? To kaga kenan a zahirin gaskiya mutane suna cikin wani irin hali.
Suna cikin wani irin hali, suna cikin matsi. Na ga mutumin da ya ce 150 ce a jihunsa, kuma a jiya ta ƙare. Wannan fitar da aka yi ne ya samu ya fita ya fafutuka. Da haka iya shagunan ma da gwamnati ta ba da izinin a buɗe, za ka ga mutane sun bankara, kusan kowa za ka iya cewa ya buɗe. 'Yan kasuwanni haka suka ringa shiga kasuwa suna su mobalan ɗin kayayyakinsu. Tabbas ana cikin wani hali da za ka tausaya wa talaka. Tabbas ana cikin wani hali da duk wanda Allah ya ɗora wa mulki a wannan lokacin, Allah ya jarabe shi. Allah ya jarabe shi. Ya rage gare shi ya bakin ƙoƙarinsa ya sauƙi abin da zai iya ba wa kansa hanzari a gaban Allah subhanahu wata'ala, ko kuma ya fuskanci abin da zai fuskanta.
To she daga ƙarshe, Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata, watakila mu koma kan su al'umma gadan-gadan, watakila a cikin minti 1 kira.
To su ragowar al'umma za mu iya cewa sai a shirinmu na gaba za mu ɗora, tun da ba mu gama bayani akan shi wannan abin ba. Mun ɗauko dai abin tiryan tiryan har zuwa wannan lokacin da muka tsaya. Su al'umma dai abin da za mu gaya musu shine shawarar mu gare su guda biyu ce zuwa uku. Shawarar farko shine su bi dukkanin shawarorin da likitoci suke faɗi na wannan tsaftar, na rufe baki, na maye, duk wani abu ne wanda addinin mu ya tanada, ba wai su likitocin ne suka ce a yi su ba. A shirin mu na gaba za mu faɗi dalilan da suka nuna cewa wannan abu daga gwamma aka samu su. Sannan abu na biyu shine a yawaita addu'a, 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 musamman a wannan lokacin na azumin watan Ramadan. Addu'o'in nan suna da tasiri. Mai ta gaya wa Allah matsalolinmu, mai ta gaya masa, mai ta gaya masa, mai ta gaya masa. Abu na uku kuma, mu ci gaba da yawa gwamnati matsin lamba, shine ta fahimci halin da ake ciki. Idan har za ta iya sauke wannan nauyin, to ta sauke nauyin da yake kanta. In kuma za ta iya sauke wannan nauyin ba, ta fito da wani appropriate system wanda zai dace da wannan al'ummar tamu. Ka gane, wani tsari da zai dace da wannan al'ummar tamu. Ba dole ne sai yadda Turawa suka yi amfani da hanyoyinsu gurin yaƙar corona ba za mu. Ka gane, ba dole sai irin wannan hanyar da suka bi ba za mu bi. Idan su suna da wadata da sun iya wancan san rayu, to mu idan mun ga wannan harkar za ta halaka mu, za ta yi mana kisan da corona ba ta yi mana ba, sai mu fito da wani namu tsarin mu rayu a kai. Allah ya ba mu mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu saurare, a nan muka ka ƙarshen wannan shiri namu na Daudar Gora. Shirin da kan tattauna akan abubuwan da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum da zamantakewar ɗan adam a duniya mai faɗi a jihohinmu da ma tarayyar ƙasar nan gabaki ɗaya, tare da Malam Ibrahim Mu'azzam Sanata a cikin wannan shiri da muka ka ƙarshen sa a yau. To haka na kuma masu saurare za su iya aiko mana da saƙonni a cikin wannan shiri, musamman ma akan batutuwan da muka tattauna domin amfanin masu sauraro. Wannan lamba da za a iya aiko mana da saƙonni kuwa ita ce 09045412661. Za mu maimaita: 09045412661.